Nan ina tare da Pastor Yohana. Duk wanda yake garin Ashaka ya san wannan bawan Allah pastor ne a wani coci a nan, amma ya karbi Musulunci kwanan nan, ya zama Musulmi. Pastor, ko za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa ka musulunta?
Eh, dalilin da ya sa na musulunci domin sakataren church din ne ya yi zina da iyali.
Subhanallah.
Ya yi zina da iyali, kuma na dawo na ce to a gafarta mu. Na shigo cikin church din na ce a gafarta mu. Aka ce ba za a gafarta ba. To Ubangiji kuma ya gafarta mu.
Gaskiya ne.
Haka kuma ya ba musunci maganan Allah ba.
Gaskiya ne.
Domin zina haramu.
Gaskiya ne.
Shi ne dalilin da na dawo Musulunci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin Pastor Yohana, sakatare ne na church ɗinsu ya yi wa matar shi ciki. So bayan ya yi wa matar ciki, shi kuma ya san zina, according to Quran and Bible, zina haramun ne. Sannan in pastor zai iya tunawa, ni zan iya cewa fiye da shekara 15 da suka wuce ni na san pastor, kuma na sha bashi shawarwari, ina jan shi zuwa ga Musulunci akan cewa musulunta, saboda according to Quran and Bible, Jesus Christ never established any religion Christianity. Jesus Christ never established any religion Christianity. Christianity was established by Paul, not Jesus Christ. So amma yanzu alhamdulillah, Allah Ubangiji ya yi guiding ɗin shi, ya karbi Musulunci. Kuma babban abin sha'awa, tun da ya musulunta, ƙungiyar Izala na nan suka ɗan nema mar taimako, aka siya mar kayan wankin mashin. Yanzu aka gashi nan wankin mashin yake. Sannan kuma ya karbi hannun Musulunci hannu biyu, muna sallah tare da shi, sannan kuma yana neman ilimin addini daidai gwargwado. Yawa abin da ya sa kuma muka yi wannan bidiyon, ‘yan uwa Musulmai, duk wanda yake garin Bajoga ko yake garin Ashaka, wannan bawan Allah ya ci a taimaka mishi. Saboda haka duk wanda yake so ya taimaka mishi a Ashaka, duk wanda ya zo railway, hanyar jirgi, inda ya tambaya Pastor Yohana a da ko kuma wanda ya musulunta yanzu, da wani suna ke kiranka?
Muhammad Isa.
Yanzu ya canza sunan shi daga Pastor Yohana zuwa Muhammad Isa. To duk wanda yake garin Ashaka ko Bajoga, in yana so ya taimaka wannan bawan Allah, zai iya zuwa nan wurin ya same shi. Wanda kuma yana nesa, in yana so ya taimaka mara, zai iya mini magana a comment section, insha Allahu zan iya haɗa shi da shi. Sannan kuma muna kira ƴan uwanmu mu dinga taimakawa ƴan uwanmu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun.
Na'am.
Ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi amfani da abin da ya taimaka muku, ku taimaki addini, ku taimaki ƴan uwanmu. Wajahidu fillahi haqqa jihadi wattaqu ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shi addinin Musulunci ba aikin mutum ɗaya bane. Muna iya kokari, muna shiga ƙauyuka, wurare daban-daban, muna da'awa mutane su karbi Musulunci. So amma aka zo ga neman taimako, wannan kuma ba layi mu bane. Wa'anda Allah ya bawa su ne za su taimaka. Saboda haka wannan bawan Allah yana neman taimako, a taimaka mishi. Gashi na wankin mashin yake wata da watanni tun da ya tafi Musulunci, yana neman ilimin addini, sannan kuma ya rike sallah hannu biyu, amma dai ga irin aikin da yake, yana da yara biyu, sannan shi karan kanshi. Sannan kuma da mai painful barawi, lokacin da ya musulunta, gidan da yake koran shi aka yi, koran shi aka yi a gidan da yake, church suka kore shi a gidan. He was expelled from the house. Bayan an kore shi a gidan, wannan bawan Allah shine wanda suka nuna mishi gidan haya ne ba, suka nema mishi wani gida, akwai wani ɗaki ɗaya, yanzu a nan wurin yake zaune. So wannan shine abin da ya faru.